Amma akwai wani malami a Kano wanda ake cewa wasu ƙungiyoyi sun kai shi ƙara bisa zargin ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Bari ma in kama suna tunda abun da ya sananne ne sosai, Malam Sani Rijiyar Lemu. To, ni abin da nake ce mana, abin da na faɗa a baya lokacin da aka yi ta magana akan Abdul Jabbar, a yanzu ma ita zan sake tuna mana. Kaga Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin mu tsaya muna siyasa da shi. Lokacin da aka zo ana matsalan Abdul Jabbari, aka yi ta faɗin abubuwa, al'umma suka haɗu, in an magana sai a ce wai ana yi ne don Annabi. Yau ga wani shi ma ana zargin shi da wani abu makamancin wancan ko fiye da wancan, dan idan abin da ake faɗa akan shi gaskiya ne, ya yi ɓatanci wa mahaifan manzan Allah. To wallahi wallahi abin da ya yafi wanda Abdul Jabbari ya yi. Saboda aƙalla aƙalla duk zagin da za ka mun in ji ciyo, idan ka yi ma iyayena irin shi ko fiye da shi, in har ban ji ciyo fiye da wanda ka mun ba, to ba zai taƙaita daga wanda ka mun ba. To idan haka ne, ina waɗanda a wancan lokacin suka dage suka ce sai an ga bayan Abdul Jabbari saboda ya taɓa Annabi? Yau wannan saboda yana da wata alaƙa ta ƙungiya iri ɗaya da su, sun ma ƙi yarda, inkarin abin da ake faɗa suke yi. In muka lura, ni a fahimtata, zuciyoyinmu in ba mu yi da gaske ba za mu ji ba wai wasu abubuwa ba, ƙungiyarmu kawai, ƙungiyarmu kawai ta fiye mana wannan Aljanabu Tahir ɗin, tunda za mu iya fitowa mu ce za mu yaƙi mutum ya zagi Annabi in ba ƙungiyarmu ɗaya da shi ba. In ya zama yana da alaƙa da mu ta ƙungiya, za mu kau da kai ko me ya aikata a janabin manzon Allah. Har yaushe za mu tsaya a irin wannan mummunan matsayin kuma muna yaudarar kawunanmu cewa muna son manzon Allah? Sahabban Annabi Muhammad sun fa bayar da komi da kowa akan manzon Allah. Ina muke da kissar matar da ta taryi Annabi Muhammadu a Uhud, ana dawowa daga Uhud? Ka san labari marashin daɗi ya riƙa yaɗuwa a Uhud cewa
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, ‘yan uwa, ne mana barka da wannan lokaci. Lokacin da nake so in yi mana a wannan lokaci shine wannan bawan Allah da kuka saurara yana magana akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da irin yanda waɗansu marasa aikin yi suka haɗu suka yi ƙararsa. An yi maganganu da yawa akan ƙarar nan da aka yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Amma abin da ya fi komai abin mamaki shine waɗanda suka yi ƙararsa sun fi kowa sanin me ya ce. Waɗanda yau suka dira a cikin matsalar suke so su kare jam'iyyarsu sun fi kowa sanin me Dr. Sani Umar ya faɗa akan wannan matsala. Idan dai iya abin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya sa aka yi ƙararsa, to ba Dr. Sani Umar kaɗai za ku yi ƙara ba, ku yi ƙarar duk wani ɗan izala. Bal ba ma duk wani ɗan izala ba, duk wani ahli sunna wanda yake akan aƙidar salaf, wallahi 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 akan wannan aƙidar yake. In an samu wani mutum ɗaya ko biyu ko uku sun zo sun saki aƙidarsu don su daɗaɗa muku rai ko don tsoron ku, wannan bai canja tsarin ba, bai canja matafiyar ba.
Akan haka muke, har ni da nake maka magana, duk wani ahli sunna akan haka yake. Ba kuma zaɓa ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba nan na gaya mun ba ne, a'a, haka uban tafiyar ya tabbatar shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ni ina ganin wannan matsalar ya kamata ku haƙura da cewa za ku tozarta wane ko wane a kanta. Wallahi tallahi ba ku da wata madogara ko makama duk duniyar ilimi. Yau kamar yadda kai kake faɗa cewa an mai da manzon Allah siyasa, wallahi wannan maganar ba wanda ka gayawa a duniya face kanka. Ku ne kuka mai da manzon Allah wani makami da za ku yi amfani da shi ku yi wa wane da wane ƙazafi, ku yi wa wane da wane ƙage, ku fake da ƙaunarsa, ku shafa wa wane kashin kaji ko baƙin fenti ko ku sa a ƙihi, a irin naku tunanin, a irin naku lissafin. To mu akan wannan mas'alar ba ma jin tsoron a kai mu duk inda za a kai mu, mu bayyana akan haka muke. Menene dalilin ku ga abin da annabin ya ce? Abin duk da kake tunanin zaka faɗa zaka kawo, je ka ka kai mu inda zaka kai mu, mu ko za mu faɗi matarfiyar mu, za mu faɗi inda muka gani. Don haka wallahi wallahi ku ne abin tausayi. Kuma kai da kake wannan maganar kana da siffa kamar mutumin kirki. Wallahi kai ne abin tausayi, domin ka siffanta da addini kuma kana amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yi wa jam'iyyarka campaign. Dan ba abin da kake so face a ga bakin Dr. Sani Umar, a ga farin ku ku 'yan Tijjaniya. Za ka yi amfani da jahilai ne, awam da ba su san me ake ba, amma duk duniyar ilimi kowa ya san me Dr. Sani Umar ya ce. Kai wallahi ba wani ba, wallahi wallahi kai Munir Koza, wallahi ka fi kowa sanin menene abin da Dr. Sani ya ce. Wallahi Dr. Sani Umar ɓatanci yayi ga iyayen manzon Allah ko kuma abin da ya karanta ya faɗa, wallahi ka fi kowa sani. Kai da ka fito kake wannan iyayin, kana nuna ku ne masu ƙaunar annabi da gaskiya, ya kamata a haɗu. Wannan ba wani abu ba ne ba face gangami ne kake haɗawa, gangami na iskanci da son zuciya. Yan ƙungiyoyin da suka yi wa Abdul Jabbar su haɗu su yi wa Dr. Sani, to a wani garin? Ko kuma in kai son zuciya ya lulluɓe zuciyarka, yanzu abin da ya dame ka ya za a ga bakin Dr. Sani, sauran duk yan ƙungiyoyin su ma mahaukata ne. Je ka kanan ka tambaya duk waɗanda suka yi ƙarar, ka bincike su, daga wanda yake ɗan ramuwar gayya ne, Nura Arzi, an yi ƙararsa an kai shi kotu akan ya gaya Malam Jafar maganganu, yanzu yake so bari shi ma ya bullo da hanyar da zai tada wata fitinar da za a tozarta Sani, kuma ya yi kaɗan. Sai irin su Baba Impossible, wanda gaba ɗaya ma inda ma suka dosa a rayuwar addini ba a sani ba, da waɗansu marasa aikin yi da suka zo suke ɓata kansu lokaci akan abin da basu da wani dalili, basu da hujja. Wallahi a duniyar ilimi dai mun fi ƙarfin ku wallahi. Idan hauka ne za a yi da rashin hankali da hayaniya da zage-zage da mutum ya sa kyamara a gaba ya faɗa abin da ya ga dama, ku yi ta faɗa, kuma daman kun faɗi abin da ya haura wannan. Amma daga lokacin da aka ƙara zuwa yanzu, wa ya kula ku? Wace nasara kuka ci? Shi Dr. Sani me ya ce a kanku? Ba fa abin da aka yi zuwa yanzu. Kuna ta hayaniya ku da kama kaman ku, za ku yi ku ƙare, kula ku ba zai ba, kuma ba za ku ci nasara a abin da kuka sa a gaba ba, kuma babu inda sharri zai kai, sharri da ƙage, wallahi ba ribar da zai ba ku. Wallahi wannan magana da kake faɗa ba wanda kake faɗa face kanka. Kun mai da annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu da za ku yi amfani da shi ku bukanta wanda ba kwa so. Wallahi tallahi ba ƙaunar annabi kuke ba. Da ƙaunar annabi kuke, aka ce wane ya zagi annabi ko kuma wane ya ɓata iyayen annabi, da ya kamata na farko dai ku yi bincike akan kai wannan mutumin me ya ce, kuma menene dalilinsa, menene hujjarsa, domin annabi shi ya koyar da adalci. Ƙiyayya ku da Dr. Sani kar ta sa ku ce ya ɓata iyayen annabi, alhali kun san menene manufarsa, kun san me ce.
La jarmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wallahi kun zamewa addini annoba, da kai da wancan yaron Abul Fatai Sani, da wancan yaron Ado Musa, da wancan yaron Junaidu. Ga kunan kamar mutanen Allah, da awa kuke zuwa ga addinin Allah, amma wallahi kun fake da addini ne kuna yin abin da kuke so. Kun mai da annabi abin neman kuɗi, kun mai da annabi abin ku faɗawa jahilai su yi muku kabbara, kun mai da annabi abin ku yi amfani da shi ku ɗora wanda kuka ga dama laifi, ku wanke wanda kuka dama. Ai ga shi abokin naka nan fitowa ƙiri-ƙiri ya ce Salatul Fatihi ta fi Salatu Ibrahimiyya. Salatu Ibrahimiyya shi annabi ya koyar, amma ya fifita abin da annabi ya koyar akan abin da Tijjani ya koyar. Me kace da shi? In kai mai ƙaunar annabi ne, wallahi a nan za a ga ƙaunarka da annabi, wallahi a nan za a ga ƙaunarka da annabi. Amma baka ce komai ba. Saboda haka ku daina maganar annabi, ku tsaya kawai ku shata daga, ku yi rigima da wanda kuka ga dama za ku yi rigima. Amma ku daina saka annabi a cikin lissafin maganganun ku. Wallahi ba shi kuke gano ba, ba ta tasa kuke yi, wallahi, wallahi ba ta tasa kuke yi ba. Wallahi kai kafi kowa sani, kafi kowa sanin abin da Dr. Sani ya faɗa, kafi kowa sanin manufarsa, kafi kowa sanin bai zagi iyan annabi. Wallahi kafi kowa sani, wallahi kafi kowa sani. Bana buƙatar in jawo maka hadisi, bana buƙatar in ce maka ga manufar Dr. Sani, bana buƙatar in ce maka ga aƙidarsa. Kafi kowa sanin aƙidar, kafi kowa sanin madogararsa. Amma yanzu manufarka shine ya za a yi ka nuna wa jahilai ga abin da wane yayi, domin jahilai su ga baƙinsa. Ya za a yi ka tunzura suwa ne su haɗu su yi wa Dr. Sani wulaƙanci. To kai ma ka koma kana a haɗe da kai mana. Menene meye na faɗin magana kana daga nesa? Wallahi, wallahi babu maganar Allah a tare da ku.